Na'am.
Ja 50 irin naku, domin ku gaskiyar da kuke da aiki da kuke duk kuna da masu taimako ne.
Haka ne, Shehu.
Za su zo ba su da wani ne wanda zai taimake su akan gaskiyar su.
Na'am, Shehu.
Saboda kullum akwai sahu huɗu a cikin wannan al'umma.
Na'am, Shehu.
Sahun farko almuhiqquna almuhaqqiquna, magada annabawa kenan.
Na'am, Shehu.
Suna tare da Allah.
Na'am.
Suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, Shehu.
Za su yi magana tare da fadan Allah.
Na'am, Shehu.
Za su yi magana tare da fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda ka san ka yi imani dai, shahidi ma in ya mutu Allah ya ce bai yadda ce masa ya mutu ba.
Na'am, Shehu.
Ya mutu inda rabbihim yurzaquna.
Haka ne, Shehu.
Ya tsammanin ka annabi.
Gaskiya.
In ya rasu irin yadda mutane suke rasuwa sai ya zama kamar yadda mutane suke yi?
Ba zai yi ba.
A shi yana nan kullum.
Haka ne.
Abu ya mutu ne saboda hukuncin kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan kullu tana shigar da kowace nafsu banda nafsul lahi.
Na'am, Shehu.
Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik.
Na'am.
Wannan nafsin ba ta shiga cikin wannan, amma sauran nufusu duk gaba ɗaya suna shiga cikin za'iqatul maut.
Na'am, Shehu.
Wayannan masu karɓar magana daga Allah.
Na'am.
Da masu karɓar magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Kamar yana da rai, kamar bai taɓa tafiya lahira ba ɗin nan.
Na'am.
To wannan sahu na muhiqqun al-muhaqqiqun.
Na'am, Shehu.
Warasatul anbiya'i, to kullum su magana su ba ta da yawa ba.
Na'am, Shehu.
In za su yi magana kuma sai su yi magana cikin ilimin mutane ba ilimin su ba.
Na'am, Shehu.
In sun yi magana cikin ilimin su, abun zai ɓaci.
Haka ne.
Wato akwai Mansurul Hallaj, wani wali da aka taɓa yi. To shi yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana tambayarsa, yana magana da shi.
Na'am, Shehu.
Sai Annabi ya ɓuya masa, baya magana da shi, baya bayyana ga shi, ta kukan abun.
Na'am.
Sai aka ce masa, ya abun da ya sa ya ɓuya maka?
Na'am, Shehu.
Ka taɓa yin wani mugun tunani ne?
Na'am, Shehu.
Ko ka furta ko baka furta ba? Kace da Annabi ya yi amfani da makaminsa da Allah ya bashi, babu ɗan adam da zai shiga wuta ba.
Na'am. Babu, Shehu.
Tunda Allah ya ce masa, "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Da sannu Allah zai baka sai ka ce ya ishe ka.
Na'am, Shehu.
Yaushe zai ishe shi ga 'yan adam suna wuta?
Lallai ba zai
Adam. Da ya yi amfani da wannan makamin nasa, da ɗan adam ba su shiga wuta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ga ya yi kuskure, ya yi magana mai muni. Wato ana so a canja ikon Allah kenan, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Annabi ya fushi baya ganin sa. Abun ya dame shi. Sai annaba gaba ke ɗaya suka taru suna roƙon Annabi, Annabi ya yafe masa. Dukkan annabawa. Wanda ya ga wannan waƙiyar shi ta Mansur Hallaj ɗin, ya ce, "Ina yawo, ina yawo, me ya tara waɗannan annabawa yau, me ya tara waɗannan annabawa?"
Na'am, Shehu.
Sai aka ce annabawa ne suka zo suna ceton Hallaj a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi mugun su'ul adabi wa hadarar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na ga, sai na samu Annabi Hudu, sai na yi magana da shi.
Na'am.
Na ce, "Me ya tara ku?" Ce, "Mun zo ceton Mansur Hallaj ne, ya yi mugun magana, ya yi su'ul adabi fadar manzon Allah, manzon Allah ya yi fushi da shi. Wai kuka zo ceto, kun samu yanzu? Kun samu ceton?" Ya ce, "Mun samu, amma da sharadi."
Na'am.
A zartar masa da hukuncin shari'a.
Na'am.
Hukuncin shari'a, duk wanda ya wa Annabi irin wannan abu na naƙasawa, naƙasa darajarsa, hukuncin sa kisa.
Na'am.
Yana wali ba za a bar shi ba. Shikenan, da haka ne muka samu ceton nasa.
Sallallahu.
Ana nan sai jazba ta kama Mansur Hallaji, yana cewa, "Ma fil jubbati illallah, ma'budukum tahta qadami, ma fil jubbati illallah, ma'budukum tahta qadami." Sai yana taka kuɗi, ya ce, "Abun bautan ku gashi nan ina taka shi.
Na'am.
Abun bautan ku. Ba abun da yake cikin rigar nan tawa sai Allah. Ba komai cikin rigata sai Allah." To ai shari'ar musulunci ba ta yarda da wannan ba.
Haka ne, Shehu.
Sai kenan sai ce a sare shi, ya yi masa haddi. Sai aka sare shi, aka yi masa haddi.
Yana gudu yana rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi da yake fitowa da wuyan da aka sare.
Allahu akbar.
Kaga su shi ya shahada, su sun yi jihadi. Su addini ɗaya suka yi wa aiki. Zamanin yanzu sai Allah ya mana lutufi mai yawa. Wataƙila irin waɗancan mutanen da annabi yake faɗa muna da su a cikin jama'ar mu da dama.
Na'am Shehu. Haka ne.
To ana jin tsoron in shari'a ta zare takwabinta za ta yi aiki da shi da wukarta, to za a sare kawuna da yawa, za a yanke hannaye da yawa.
Na'am Shehu. Haka.
Sai ya zama aka sa takubban a cikin kube, aka sa wuƙaƙen a cikin kube.
Na'am.
Amma wannan sahun guda huɗu suna nan kullum. Saboda na farko suna tare da Allah, suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahu na biyu, na uku, da kowane ne da jama'a su. Sahu na biyu, na uku, su kuma su ne musibun.
Na'am Shehu.
Su ma da jama'a su. Sahu na huɗu na ƙarshe su ne mukhti'un.
Na'am. Na'am Shehu.
To annabi ya ce man ijtahada fa asaba falahu ajrani.
Na'am.
Wanda ya kai darajar ijtihadi, to idan nassi ya zo ko hukunci ya zo, an rasa yadda za a yi da hukuncin, an duba Qur'ani ba gano ba, an duba hadisai ba gano ba, to sai ba malamai su ijtihadi su gano hukuncin.
Na'am Shehu.
A cikin ijtihadin malamai ɗin nan, wanda ya gano gaskiya ya dace da gaskiyar da ake nema, an ba shi lada biyu.
Na'am. Na'am Shehu.
Wanda ko ya kuskure gaskiyar, an ba shi lada ɗaya, an yafe masa kuskurensa.
Na'am Shehu.
Da mukhti'una da musibuna da mukhti'una.
Na'am Shehu.
To waɗancan su ba ruwansu da ijtihadi. Wanda yake tare da Allah yana tare da Allah, ijtihadi mai zai yi ga wurin karɓar nasi?
Kai tsaye.
To da haka Shehu Tijjani misali bai taɓa yin littafi ba. Mai zai rubuta ciki?
Haka.
Inda ya yi littafi da abubuwa sun ɓaci.
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
Shi a ba mujtahidi ba ne. Shehu Ibrahim nasa na Shehu Tijjani yana cewa wal abdu qad laqiya ainal ilmi.
Na'am Shehu.
Faqad atahu al-iznu duna wahmi.
Na'am Shehu.
Wannan bawa da kuke gani, duk abin da ake kiransa ilimi ya same shi.
Na'am.
Kuma abin mamaki ga shi duk da haka akwai kuma izini, ga ilimi, ga ilimi.
Ka sauka daga kan kujera.
Shehu Ibrahim kenan.
Na'am.
Idan ya faɗi magana ma daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata za ta rushe ijtihadi. Don aka rushe ijtihadin malamai, ai kaga al'umma ta shiga uku.
Ainihin Shehu.
Yasa shi yanke inna lana martabatan inda Allah tanahat fil uluwi la haddin yarubu zikru wa ifsha'u.
Na'am Shehu.
ولو ليس هو ما ذكرت لكم، ولو ذكرت لكم لأجمع أهل الحق والإيمان على قتله فردا أمن أداه.
Shehu.
من خاصة تلك المرتبة أن من لم يحافظ على خواطر أصحابه بالتغيير يحل به الهلاك.
Na'am Shehu.
Yace muna da wata martaba da Allah ya ba mu ta wajen falalansa a ganin damansa, ba ta faɗuwa, ba ta faɗuwa. Haramun ne a faɗa, haramun ne a daidaita.
Na'am Shehu.
Duk abin da na faɗa muku, ba faɗi abin da ke nufi ba, ban faɗa ba. Da zan faɗa muku mutane suka ji, wato manyan malamai ne ahlul haqqi wal irfani sun ce ai wannan magana ba ta musulunci ba, duk wanda ya faɗi zai masa hukunci. Balle waɗansu. Amma zan gaya muku kaɗan daga ciki. Dukkan mutumin da bai kiyaye almajirai na ba, yana cutar su, yana ɓata musu rai, to halaka za ta same shi. Shehu Tijjani ya faɗa. Duk almajirai Shehu Tijjani guda huɗu ne. Akwai manya a cikinsu, ahlul haqqi wal irfani ne.
Na'am Shehu.
Akwai mabiyansu sahu na biyu.
Na'am.
Daga su akwai a cikin musibuna din akwai almajiran Shehu Tijjani.
Na'am.
A cikin mukhti'una akwai almajiran Shehu Tijjani.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. To saboda haka Shehu Tijjani bai yi talifi ba, in ya yi talifi, talifin zai saba da abubuwa masu yawa wanda aka saba da su.
Haka ne Shehu.
Wata aka ce wannan, sai a ce wannan magana ba ta musulunci.
Tunda annabi ya riga ya yi nadi ya ajiye, ba sai a tafi akan nadin da ya yi ba.
Na'am.
Sai za ba shi da littafi. Kaɗan daga cikin irin wannan, Shehu Ibrahim yake cewa, ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani Lahu fil kainati mukassir.
Na'am, Shehu. Na'am.
Ni ɗin nan Ibrahim Yas.
Na'am, Shehu.
Na ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato ya ce ni ne ambasadonsa a duniya, wato wakilinsa a duniya wanda ake da khususiyya.
Na'am. Na'am.
Ina ce ra'aitu Rasulallahi jada bi ru'yati, na'am, ma ghaba anni dahra barran wala bahra.
Mm.
Na ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya biya mun buƙata da na gaishe.
Na'am.
Tun daga ran nan duk inda nake ba na rasa ganinsa, ko ina nake, ko jirgin ruwa nake, wallahi ce a'a, inda ba jirgin ruwa.
Na'am, Shehu.
Laqad faza ahbabi madal azmani tafaddulan wa adam min ar-rahmani.
Na'am.
Dukkan masoyana albishirinsu sun samu babban rabo, wanda alkawari ne daga Allah.
Na'am, Shehu.
Ina sai laqad faza ahbabi janaw gharsa hubbihim mata qila barhamul faqirul munaffis.
Na'am, Shehu.
Wa in qala mamduhi wa inni ufawwidu umuri ila barham ba'run nasir. Dukkan masoyana albishirinsu dashensu ya nuna, ya aihu, ya aihu, ya nuna.
Na'am.
Sai ɗiba kawai. Tun da aka ce da yau ni ne mai zartarwa a wannan fada ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to dukkan masoya na albishirinsu abin da suka dasa ya girma, ya yi ƴaƴa, ƴaƴan sun nuna.
Na'am.
Laqad faza ahbabi janaw gharsa hubbihim mata qila barhamul faqirul munaffis. Tun da aka ce yau ni ne mai zartarwa fadar manzon Allah.
Na'am.
To masoyana, alhamdulillahi, dashensu ya nuna.
Na'am.
Domin wanda nake yabon nan, wa yake yabo?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Laqad qala mamduhi. Shi wanda nake yabon nan, hakika, hakika wallahi ya faɗa mini.
Na'am.
Wa inni mufawwidul umuri ila barhama, yau na sa sha'ani na duka a hannun barhama.
Na'am.
Awal munaffiz shine mai zartarwa. Wannan manya manyan maganganu ko wanda ya sai waɗe su banda wanda yake ba da annabi ba da Allah?
Babu. Babu, Shehu, babu.
Irin wannan maganganu wanda suke a wani wuri za su iya yarda da abu?
Ba za su ɗauka ba.
Ba za su yarda da kawai yadda mu, yadda duk ya faɗa shi Shehu Tijjani Shehu Ibrahim. Mun yarda 100 bisa 100. Da mun san inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Haka ne, Shehu.
Allah yana da ikon yin komai. Annabi kuma ya ce Allah yana da bayinsa har ƙarshen zamani za a samu bayi wanda suke za su yi aiki a ba su kamar ladan aikin mutum 50.
Na'am, Shehu.
Alhamdulillah, sauran guda biyu kuma su ne mujtahidai, malaman zahiri masu ilimi da yawa wanda suke ijtihadi.
Na'am.
Wanda ya ijtihadi, ma'anar ijtihadi hukunci ne zai bayyana lalle lalle yana so zartar da shi.
Na'am.
Amma kuma an nemi yadda za a yi da shi a ayoyin Qur'ani ba gane wurin ba.
Na'am, Shehu.
An nemi yadda za a yi da shi a cikin hadisai ba gane wurin ba. Ya ce malamai aikin ku ya zo. Tunda Allah ya ce shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Yanzu wannan kam sai ku. Kuma kowa ya faɗi nasa, ni dai a gani na wannan hukunci yana kama da hukuncin da aya kaza ta ce, yana kama da hukuncin da hadisi kaza ya ce.
Na'am.
Ni dai a gani na hukuncinsa kaza ne.
Na'am.
Amma duk wanda ya kawo nasa ya fi nawa, zan ajiye nawa in bi nasa.
Na'am.
To kowa in ya faɗi nasa ya ajiye, in ya kuskure ya yi, ya dace, sai a ba shi lada biyu.
Na'am.
In bai dace ba, ya fi masa kuskurensa, a ba shi lada ɗaya. Wannan shi ne yawanci ake kai.
Na'am.
Na da yake wato gaba ɗaya shari'ar ta sauka ne cikin shekara 23.
Na'am.
Duniya kuma shekara da yawa za ta yi, Allah ne ya san lokacin karewanta. Kuma har ta kare, Annabi Muhammad shine annabinta, shine mai hukunta ta.
Na'am.
In ba shi da na'ibai, wa zai zartar? Nassoshin da aka samu na cikin shekara 23 za su iya biyan buƙatar shekaru masu yawa? A dole sai da wakilansa, kullum suna magana da shi. Amma kuma Sai nufin Allah ne zai sa wani lokaci magana ta kan ƙwace a bakin su a ji.
Gaskiya.
Wai ba haka kullum za su yi magana sai su yi magana cikin ilimin mutane ba irin ilimin su ba.
Na'am.
Saboda hankali ya kwanta.
Na'am.
Magana su ba ta saba da magana mujtahidai din guda biyu.
Na'am.
Al-musibuna ne da mukhti'una ne.
Na'am.
Sahu biyu kenan. Ga sahu biyu a sama, ga sahu biyu a bayan waɗannan. Sahu huɗu kenan. To sai mukhliduna, wanda suke ganin su kamar malamai ne su.
Na'am.
Amma ba malamai ba ne a wurin malamai.
Na'am.
Amma malamai ne wurin jahilai.
Na'am.
Da jahilai da malamai su waye suka fi yawa?
Jahilai.
A to jahilai sun goyi bayan mutum, malamai sun goyi bayan mutum, wa zai samu jama'a masu yawa?
Na'am.
To saboda haka zamani yanzu ana kiran aksariya, wato rinjaye.
Na'am.
Da akalliya.
Na'am.
Akalliya su ne malamai in taro ya taru.
Na'am.
Kaga goyon baya, ana ce kuri'a ke so a goyi baya, to da wanda yake da jahilai da wanda yake da malamai, wai zai samu kuri'a mai yawa?
Ne jahilai.
Saboda haka. To, mukhliduna kuma suna nan su jahilai ne a wurin malamai, amma malamai ne wurin jahilai.
Na'am.
To da suka ce jahilai, sun ce su malamai ne jahilai, kaji gaskiya, kaji gaskiya, kaji gaskiya, suka naɗa kansu.
Na'am.
Mukhliduna kenan.
Na'am.
Masu gauraya ƙarya da gaskiya, masu gauraya shiriya da ɓata, masu gauraya son zuciya da gaskiya, su ma dai a cikin musulmi suke aiki, Allah ya mana gafara.
Amin.
To daga nan sai mukhti'una, wanda suke a cikin kuskure suke, su ma sun sani su da kansu.
Na'am.
In an tambayi mutum abin da bai sani ba ya ba da fatawa, shi kuma ya san a cikin kuskure yake. Ai abin da baka sani ba an tambaye ka, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka yadda kai magana akan abin da baka sani ba.
Na'am.
Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In baka sani ba ka tambayi wanda suka sani. Amma in ka ba da fatawa akan kai baka sani ba, kai ma ka san baka sani ba, to ka san cikin kuskure ka ba da wannan fatawa. Mubtiluna kenan, masu ɓanna, masu ɓatawa.
Na'am.
Mubtilun.
To, ga ahlul haqqi wal irfani, ga al musibatu, ga al mukhti'atu, jama'ar da suka dace da jama'ar da suka kuskure gaskiya bayan ta isa ijtihadi.
Na'am.
Ga su mai gaurayawa. Daga mai gaurayawa, masu gaurayawa, sai waɗanda suke mubdiluna, masu ɓatawa gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Domin duk wanda yake wani addini wanda ba wanda annabi ya zo da shi ba yanzu, tun daga annabi ya bayyana, tun da aka sauka al-yawma akmaltu lakum dinakum har yanzu, idan ya riƙe wani addini ya ce da shi zai aiki, to ba haƙƙu ba ne, baɗilu ne.
Na'am.
Mubtiluna kenan.
Na'am.
To daga nan sai waɗanda ake kiransu a wani harshe dahariyawa ko madiyawa ko ladiniyawa.
Na'am.
Ladiniya.
Su Allah ma gaba ɗaya sun ce babu shi. Suna nan a duniya. Suka ce babu shi Allah. Wai rantsuwarsu, a'udhu billahi. Suke faɗa ba ni ba. Wai sun rantse billahi allazi la wujuda lahu. A'udhu billahi. Wai sun rantse da Allah da babu shi.
Subhanallah.
A shekarun kusan nan ba fi shekara 50 ba kaɗan ko 50 da kaɗan ba a Sudan nan.
Na'am.
Aka samu wani babban mutum daga cikin irinsu.
Na'am.
Sai aka ga wannan ba da hukunci, sai aka kashe shi kawai tun da Sudan ƙasa ne.
Na'am.
Aka zo za a kashe shi. Aka ce ana neman ka tuba wa Allah.
Na'am.
In baka tuba za mu zartar maka da haddi. Ce kuna tsammanin matsoraci ne irin ku. Ku ne ake ba ku tsoron da abin da babu a ce muku akwai. Shi ba matsoraci ba ne. Ko shi ba matsoraci ba ne, ba zai ce akwai Allah ba. Shi ba mai tsoro ba ne. Wai babu Allah ba. To abin mamaki, ubansa ya sa masa suna Abdul Khaliq. Abdul Khaliq. Aka ce, gashi ubanka ya sa maka suna Abdul Khaliq, ya ce mai tsoro ne irin ku. Shi ba za a tsorata shi da wani abu akwai Allah ba. Ba za a tsorata shi da wani abu akwai lahira. Akwai wuta, akwai aljanna. Ba za a tsorata.
Shi ba mai tsoro ne. Akwai su ko ina, amma inda suke manyan wuraren su guda biyu ne, Rasha da China.
Na'am.
Amma suna nan ko ina, sun shiga duniya, suna aiki wa mutanensu, suna nema musu mutane.
Na'am.
Wata rana wani ya shiga makaranta ina lacca irinsu. Sai ya gaya wa ɗalibai, ya nuna kansa ce, "Kun gani nan?" "Eh, mun ganka." "Wane ne ni?" Da malamin makaranta.
Na'am.
Sai daga alli, "Kun ga wannan abu menene?" Ka ce, "Alli ne." "Alli ne." Ya nuna allon da ake rubutu a jiki. "Menene wannan?" Ka ce, "Allo ne." "Kun gani, saboda alli akwai ni shi yasa kuka gani, akwai alli shi yasa kuka gan shi, akwai allo shi yasa kuka gan shi, to ina Allah?" Wato shi kafirin yana so su ɗaliban su ce shi ma haka. Wanda ba su gan shi ba ba. Sai aka yi shiru aka rasa amsa, sai Allah ya fitar da amsa a bakin wani ƙaramin yaro musulmi. Sai ce, "Malam, ka nuna mana hankalinka, in ba mu ga hankalinka ba, malam ba shi da hankali."
Allahu Akbar.
Jama'a, malam in bai nuna mana hankalinsa mun gani ba, to malam ba shi da hankali. Ya kai ina zai nuna hankali? Da abin da ido baya gani babu shi, to ba shi da hankali. Hankali ba taɓa gani ba.
Okay.
Wani kuma je lacca ya gama, ce da ya gama ya ba da dalilan banza, dalilan ƙarya, wai babu Allah wani. Sai da ya shiru sai wani ya tashi ce, "Wannan labari da ka ba mu yau, ka ba mu labarai masu zurfi, masu nisa. Amma ina tsammanin wannan abubuwa, labaran da ka ba mu, wani ne ya koya maka ko ka karanta littafin wani.
Na'am.
Ni abin da na gani da ido na ya fi wannan.
Na'am.
Abin da na gani, wata rana na zaune a bakin kogin Dijila. Ina sa wa itatuwa ido, sai na sa wata babbar bishiya ido. Sai na ga ta sare kanta, ta sare gindinta, ta sare sunta, ta kwanta. Sai na ga ta mai da kanta jirgin ruwa nan da nan. Sai ta ja kanta ta kai bakin ruwa. Sai na ga mutane suna ta shiga cikin wannan jirgin ruwan. Suka shiga, suka tafi har na daina ganin su." Sai mutum ya ce, "Da idon ka ga wannan?" Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, da idon na ga wannan. Bishiya ta sare kanta, ta sare sunta, ta sare gindinta, ta gyara kanta, ta mai da kanta jirgin ruwa, ta ja kanta ta kai bakin ruwa, mutane sun hau, ta tuka ta tafi har ya hana daina ganin su. Kai kana tsammanin ba zai yiwu ba ne? A kai ma ka san wannan ba zai yiwu ba. Bishiya ta sare kanta, Da sun ta sare gindinta, ta mai da kanta jirgin ruwa, ta ja kanta ta kai bakin ruwa, mutane su shiga, ta tuka mutanen ta tafi har ka daina ganin su.
Ai, dole.
Kai ma ka san wannan abu ba zai yiwu. To, kai mahaukaci ne kenan za ka ce mana sammai ɗin nan da ƙasai ɗin nan da rani da watanni da taurari da aihuwa da mutuwa da saukarwa da hawarwa duk su suke yin kansu, ba wani mai yin su. Ke musu Allah ne ke yin komai. To irin wannan su mutanen da Allah ya jarrabe mu da su masu izalan nan. Allah ku yafe min kun ji na kama sunan wani.
Ba komi, ba komi shehu. Ba komi, ba komi shehu.
Na kama sunan shehu da suna batawa. Wato su Allah ya ce wa fawqa kulli zi ilmin alim.
Na'am, shehu.
Komi ilimin ka akwai masu ilimin da ilimin su ya haye, ya wuce ilimin ka.
Ƙwarai.
To ga da ɗan izala, idan ilimi ya wuce ilimin sa sai ji ƙarya ne. Idan ya ji dubi ba sai suna da yafi bane. Amma da aka ga musu zari sai ƙarya ne, wannan ƙarya ne.
Na'am, shehu.
Ƙarya ne, bai yiwa, bai yiwa. Abin da ya dame mu kenan, sai su gaba da abubuwan da suke faɗa dangane da Shehu Tijjani, a'udhu billahi, ba shi da, ba shi da, ba shi da kyau. Akwai waɗansu manyan 'yan izala guda biyu.
Na'am.
Jafar Adam.
Na'am, shehu.
Da Albanin Zaria.
Na'am, shehu.
Da dukkan manyan izala ba wanda suka fi su ilimi. Abubakar Gumi bai kai Jafar Adam ilimi ba, domin Abubakar bai haddace Qur'ani ba, Jafar ya haddace har ya shiga musabaka. Abubuwan da ya karanta suka zauna a kansa ya zama malami babu su a wajen Malam Abubakar Gumi, sai dai Abubakar Gumi ya fi shi girma, ya fi shi gwamnati, ya fi shi jama'a. Amma wajen ilimi kam a cikin 'yan Izala babu mai ilimin Jafar Adam, tunda ya haɗa Alkur'ani da hadisi da maganganun malamai. Sai da wanda suka bullo daga bayan nan, wanda suke kiran kansu salaf salaf, wanda suka yi karatu a Madina, suka yi karatu wanda sun haddace Qur'ani. Amma akwai wani wanda ake kiransa menene menene a Rijiyar Lemo.
Ya Shehu.
Amma yan Izala kam daga ka faɗi Jafar Adam, ka faɗi Albanin Zaria, ka faɗi uwansu, ka faɗi Gumi. Gumi din ma da su yake takama. Amma ɗan Izala ya fito ya ce kaset kaset na Jafar Adam da laccocinsa da maganganunsa, kaset kaset na Albani Zaria da kaset ɗinsa, laccocinsa, lalle ya ƙoƙari a tattara kaset kaset ɗin nan nasu a ƙona, a batar da su. In ba batar da su ba, to Boko Haram ba za ta ƙare a Najeriya ba. Dare muna ce muku Boko Haram suna jin Izala ko?
Ƙwarai.
Ga yan Izala da bakin sun faɗa. Sun ce in ba a ɓoye kaset kaset na Jafar Adam ba, in ba a ɓoye kaset kaset na Albani Zaria ba, to Boko Haram ba ta ƙarewa. Su zuwa ne ne?
Izala ne su.
A manyan su ma. Su ne suke karantar da su ma a masallacin Indimi. Alhamdulillah, sai in ya faɗa sai ya kawo muryar Jafar Adam. In ya faɗa sai ya kawo muryar Albanin Zaria. Ka ji abin da yake faɗa. Wato ya ce abubuwa na Khawarij guda 10 duk suna bakin Jafar Adam, suna bakin Albanin Zaria, sai ya kawo hujjojinsa.
Na'am.
Abin mamaki, a cikin maganganun wannan ɗan Izala da yake sukan Jafar Adam, yana cewa in ba ɓoye kaset kaset ɗinsa ba, Boko Haram ba za ta ƙare ba, da shi da Albanin Zaria, yakan kawo hujja da ya sa muryarsu. Ina cewa sun yi fito na fito da shugabanni, suna la'anta shugabanni, sun rena shugabanni, suna tsinewa shugabanni. Sai ya kawo hujja da sarakuna da abubuwan da ya faɗa dangane da sarakuna. Idan ba su yi kaza ba, rawanin banza ne da su. In ba su yi kaza ba, ba su shiga gidan rediyo su ce bar sun ga wata. Don ba sa wakiltar musulmi, su ba musulmi ba ne. Yana faɗin abubuwan da yake cewa idan ba su yi kaza ba, kaza, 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 kaza. Lalle ne aka ba kwamitoci na zakka, aka ba kwamitoci na ganin wata, a yi mubaya wa malaman sunna. Kar a yi mubaya wa waɗannan mutane, sun ba sa wakiltar musulmi. Daga yau ba sa wakiltar mu. Kuma in za ku nemi filaye, ku gina masallaci, ku gina makaranta, ku gina wurin sallar idi. Ba wani shegen da za ku nemi izini wajen. Wai yana zagin shugabanni. Wai wannan bai dace da sunna ba, zagin shugabanni, saboda hadisai da yawa sun hana la'antar shugabanni, sun hana zagin shugabanni, sun hana fito na fito da shugabanni, sun hana ɗaukan shari'a a hannu. Abin mamaki, gwamnonin soja, kamar gwamnan Wase da wannan Albani yake la'antarsa, yana cewa da yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, da muka ɗauki Ƙur'ani muna karanta, muna faɗa wa Allah, muka ce Allah wulaƙanta shi, Allah halakar da shi, nan da nan jirgin sama ya ɗauke kul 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 da shi, ya zo ya narkar da shi, ya narkar da banza ne ko menene yake. To wai kaji sukan soja in ya zama gwamna ba shi da kyau, an hana, ba hanyar salaf salihu ba ne. Sukan 'yan siyasa in suka zama gwamnoni, sukansu ba kyau, ba hanyar salaf salihu ba ne. Amma kuma idan aka samu shugabannin addini da Allah da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum.
Allah biyayya, duk abin da ya faɗa ku yi, duk abin da ya hana ku hannu. Ku yi wa annabi biyayya, duk abin da ya faɗa ku yi, duk abin da ya hana ku hannu. Wa ulil amri minkum, ku yi wa shugabannin ku biyayya. Shugabanni sai suka zama haka. Akwai ulul amri na alqur'ani, su ne qurra'u. In sun ba da umarni sun ce wannan ƙira'a ta kaza ne, ko ta saba da irin ƙira'ar ka sai ka yadda ƙira'a ce.
Na'am.
In sun dubi wata aya suka ce wannan aya duk ƙira'o'i ba mu ga inda aka yi ƙira'a irin wannan ba, saboda haka ma wurin ba ƙur'ani ba ne, ya zama ba ƙur'ani ba.
Na'am.
Haka kuma ulul amri a cikin hadisai, su kuma muhaddisuna ne.
Na'am.
Malaman hadisi manyan su duk abin da suka ce hadisi sahihi ne mutawatiri, ya zama sahihi mutawatiri.
Na'am.
In sun ce sahihun li ghairihi, ya zama haka.
Na'am.
In sun ce da'ifun, sun faɗi hujjoji.
Na'am.
In sun ce mawdu'un, ya zama haka.
Na'am.
Idan malaman Qur'ani sun yi magana kan Qur'ani, ba mai sa musu baki. Su ulul amri ne a wurin. Idan malaman hadisi sun yi magana, ba mai sa musu baki, su ulul amri ne a wurin.
Na'am.
Daga nan kuma akwai wani da abin da ke cewa practical ne ko menene, a koya maka karatu daban, a koya maka aiki daban. Ko me ake ce masa?
Practical. Practical.
Practical, to su ne fuqaha. Abin da ka karanta na ayoyin Qur'ani da abin da ka karanta na hadisi, ga yadda ake aikata shi. To fuqaha ne Abu Hanifa, Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad da sauran mujtahidai.
Na'am.
Suna da yawa wanda musulunci ya yarda da su.
Ƙwarai.
Sauran wanda ba su bullo ba, saboda ba a samu wanda suka rubuta suka dawwana mazhabobin su ba ne, shi yasa mazhabobin suka yanke.
Na'am.
To daga shugabannin mu a cikin Alkur'ani da shugabannin mu a cikin hadisi, daga shugabannin mu a cikin furu'a.
Na'am. Na'am.
Sai kuma da yake Alkur'anin da hadisan duka da larabci aka yi, to sai a koma wajen malaman lugar larabci da malaman balagar larabci da nahu da lirabi da tasrifi da lugha da tasrifi da balaga.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk a karanta su, a san su, a gaskata shugabannin su. In sun ce wannan larabcin wuri kaza ne, in sun faɗi kaza a wuri kaza, abin da suke nufi kenan.
Na'am.
In sun faɗi kaza a gari kaza, abin da suke nufi kaza ne.
Na'am.
Su ma sai a girmama su, a yi musu biyayya. Su ne ulul amri a cikin addini.
Na'am.
Kuma kowane uba shine ulul amri a gidansa akan matansa da 'ya'yansa.
Na'am.
Kuma dukkan mazajen musulunci su ulul amri ne akan matayensu.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da zan sa mutum yayi wa wani sujada, da na sa mace ta yi wa mijinta sujada saboda hakkin da ke tsakanin.
Na'am.
To irin waɗannan. To amma kaji in an ce ulul amri minkum, masu ba da umarni ko wanda aka ba su umarni ko wanda ya sa al'amarin ku a hannunsu, muna nufin gwamnoni ko na soja ne, gwamnoni ko na farar hula ne, sarakuna ko ina ne, a yi musu biyayya, kar a la'ance su, kar a bata mutuncin su, kar a musu fito na fito. Amma su Shehu Tijjani ba su samu cewa su ma ulul amri ne ba. Suna dangana wa Shehu Tijjani mugun magana. Su yan izala, shi wanda yake sukan Jafar Adam da Albani, na taɓa jin maganarsa game da Shehu Tijjani. Ba irin wannan littafin ba, wannan maganarsa ne ba daɗi, ba kyau.
Subhan.
To ka bai wa sojoji, gwamnonin soja martaba, kada taɓa su, a riƙe musu kyakkyawan addu'a ko sun yi zalunci, kamar yadda hadisi yake cewa idan domin akwai hadisi da suke cewa idan mun je wani zamani, sarakuna mun yi musu abin da Allah ya ce a yi musu, amma su ba su yi mana abin da Allah ya ce su yi mana ba. Ya za mu yi? Annabi ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Sai kun a zamanin kun je lahira ku same ni akan tafkin Alkawtara. To kaji wai sojoji masu hukunci sun samu wannan, 'yan siyasa masu hukunci sun samu wannan, sarakunan gargajiya sun samu wannan. Amma su Shehu Tijjani, shugabannin shugabannin malamai ko shugabannin shugabannin waliyai, ba su Ke da kitabu wa sunna. Idan ka yi littafi, ainihin Ibn Taymiya ne da suke takama da shi. Yana da fatawa mujalladai da yawa.
32.
Shi mai ba da zagin ma ya ce wannan karatu ya same shi a cikin mujalladin Ibn Taymiya, a mujalladi na 6 shafi na kaza, mujalladi na 6 shafi na kaza. Kaga mujalladai suna da yawa kenan. To shi Shehu Tijjani ba ma da littafi wanda yake rubuta a cikin Jawahirul Ma'ani, abubuwan da suka zama gagarau, suka gagari malamai, aka kawo masa ya bada fatawa kan sai ya zama kowace fatawa da malamai sun ce Allahu a'lamu ne. Da suka kai wajen Shehu Tijjani sai ce fassara musu ita. Sai ya suka ce yau kam an samu matsaya akan wannan hukunci. Ya kamata wannan fatawa a rubuta ta bi zaubin zahabi, a rubuta da ruwan gwal. Shi za aka ce Jawahirul Ma'ani jauhari ne na ma'anoni, ma'anoni ne jauharin su, wato gwalagwalai ne na ma'ana. Shi bai rubuta littafi na da na kansa ba sai wannan. To, amma ne ga fa kulli zi ilmin alimun tana aiki. Komai ilimin ka an fi ka ilimi. Amma su a wurin su duk ilimin da ya wuce ilimin ɗan Izala da Wahabiya to ba ilimi ba ne, kafirci ne. To ya aka yi su suke rubuta fatawa har mujalladai da yawa?
32.
Duk abin da ke cikin fatawan, ai babu ayan Qur'ani, babu hadisi, sai dai in sun kawo shi za su kafa hujja akan fahimtar su.
Ƙwarai.
Da sun rubuta fahimtar sun gama, sai su yi kamar yadda Allah ya ce Qur'ani kaza kaza, su kawo aya. Ko in sun gama su ɗauko hadisi a fahimtar su, ce ga yadda Annabi ya ce, fahimtar su ne. Abin da shi kuma ayan Alqur'ani da hadisi suna da ƙa'ida wajen malamai. Malamai sun ce akwai zanni subuti,
Akwai qat'i subuti.
Akwai qat'i subuti.
Na'am.
Alqur'ani gaba ɗaya dukkansa qat'i subuti ne. A tabbace ki kowa zai yi rantsuwa ce komai ka gani a littafin nan maganar Allah ne. Ba za mu yi rantsuwa ba?
Na'am.
Ba za mu yi rantsuwa ba? Abin da ka gani a littafin nan maganar Allah ne.
Ƙwarai.
Zalika kitabu la raiba fihi. Ya kenan qat'iyyu subuti. Qat'an wannan littafi ya tabbata maganar da ke cikinsa duk maganar Allah ne. Da saura ɗaya. Kuma qat'iyyu ba zanniyu subuti ba ne. To yanzu qat'iyyu dilalati ne ko zanniyu dilalati ne?
Aiwa.
Yadda ayar ta nuna aka karanta aka fassara ɗin nan, Kowane malami ma haka zai fassara ta, ko wani malami zai fassara daban?
Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu.
Ka san akan fassara aya, fassara biyu, fassara uku, fassara huɗu zuwa bakwai.
Na'am.
Kowa gwargwadon fahimtarsa da gwargwadon kutsawarsa cikin littattafai da gwargwadon kutsawarsa cikin larabci.
Na'am.
To idan dai ta zama ta samu fassara biyu, ko hadisi ya samu fassara biyu, kuma dukkansu an yarda da hujjojin da suka bayar, to wato zanni dilalati ne, abinda ta nuna ana zaton haka ne, ba qat'iyyu dilalati ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba qat'an abinda aya ta nuna yadda kowa ya faɗa, yadda wannan ya faɗa haka ba ne.
Na'am.
Tunda wani ya faɗa, wani ya faɗa, wani ya faɗa, to ashe zanniyu dilalati ne.
Na'am.
Ana zaton yadda aka faɗan haka aka ce. Misali yanzu wani ya ce maka, kana ji wani yana kuka yana ce, "Na yi, na yi abin namu ba a samu ba." Sai wani ce, "To ai wannan tun da dai haka ne, ai sai ka ba da goro." Goro za ka je ka sayo kasuwa ka kai? Me za ka kai?
Kuɗi ne.
A to an ambaci kuɗi? To sai wani ya ce, "A'a, ba goro aka ce a kai ba, kuɗi ne fa aka yi saka yi sunansa." Ka gani magana ta zama zanniyu dilalati ne ba qat'iyyu dilalati ba ne.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Akwai ayoyi na haka, akwai ayoyi da yawa haka, akwai kuma hakika, akwai majaz.
Na'am.
Misali, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yasqi ma'ahu zar'an ghayrihi. Duk wanda yake da imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ruwan kogi ko ruwan rijiya ko ruwan famfo ko ruwan sama? A ruwan maniyyi yake nufi. Mata mai ciki bazawara ba za ka aure ta ba, kar ka shayar da ruwanka akan shukar wani. Amma ruwa aka ce akan shukar wani. Wala yasqi ma'ahu zar'a ghairi. Akwai irin su da yawa. Hakika da majaz. To akwai qat'iyyu subuti. To dukkan hadisi gaba ɗaya ba qat'iyyu subuti ba ne, akwai qat'iyyu subuti ne, akwai zanniyu subuti. In hadisi, malaman hadisi suka ce bai inganta daga annabi ba, ya zama ba qat'iyyu subuti ba, zanniyu subuti, ana zaton maganan annabi ne. Ko maganan ko hadisul kursi, maganan Allah wanda annabi ke faɗa ce wannan Allah ya ce, hadisul kursi, ko hadisi nasa na kansa, hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam, tun da yake shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya faɗa wahayi ne, ko ya ce daga Allah, ko ya ce daga gare shi. To dukkan hadisi zanniyu subuti ne sai ya zama qat'iyyu subuti tukuna. In ya zama qat'iyyu subuti kuma sai a nemi shi qat'iyyu dilala. In babu musu a kansa, bakuna ba su yi wa a kansa ba, to qat'iyyu dilalati. In baki ɗaya ne tak, to kamar fasarar ƙul huwallahu ahad. Ƙul huwallahu ahad tana da wata fasara banda ƙul huwallahu ahad? Wani malami zai samu wata fasara daban? Ɗaya ce ko? To qat'iyyu subuti, qat'iyyu dilalati. Inda wannan karatun ya fito yanke haka yake daga Allah, kuma abin da ya nuna ni yanke yake haka shine gaskiya. To duk waɗannan su yan izala sun yarda da malamansu, su yi rubuce-rubuce, su yi majalladodi, ai ta hujja da su. Amma malami wanda yake daga cikin malaman waliyai, idan sun yi magana ce wannan magana kaza, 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 duk wanda ya yarda da wannan magana kafiri ne, ta saba da hadisi kaza, ta saba da aya kaza. Alhali ko da hadisin da aya duk akan fahimtar su muke auna su, ba akan yadda suke ba. Abin da yake ba mu wahala kenan. Amma dai alhamdulillah, kullum muna cewa izala da Boko Haram da abu ɗaya ne. Yanzu ya tabbata su ƴan izalar da kansu sun ce a tattara kaset kaset na Jafar Adam, a tattara kaset kaset na Albani Zaria, a ɓoye su, in ba haka ba to Boko Haram ba ta ƙare ba, ko an gama da Boko Haram. Sun zama mai kenan. Su ne manyan Boko Haram, su ne manyan Boko Haram, su ne manyan izala. Kamar yadda muke faɗa. Kamar yadda ka san karatu haka yake hawa uku ne, ko lamari hawa uku ne. Wa minhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasidun, wa minhum sabiqun bil khairati. To haka miyagun abubuwan ma. Akwai masu koyo, akwai wanda suka iya, akwai gwanaye. To masu koyo su ne masu jan rubutu haramun ne, ɗaura laya haramun ne, ɗariƙa ba kyau, kaya, kaya, kaya. To su na gaba da su, su kuma sai su faɗa, su faɗi munin abin da yake dalilin da ya sa muka ce Tijjaniya ba ta da kyau. Suna da salatul fati, suna da menene, duk wannan sun saba da addini. To, in an wuce nan, to sai waɗansu kuma suna zaune a baya suna ji. Kun ce waɗannan kafirai ne, ba a sallah bayan su, ba a cin yankan su, saboda me? Saboda su kafirai ne. Tun sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Kafirai ne. To sai waɗannan su ta so ja. To tun da kafirai ne, me yake jira da su? Me amfanin kafiri banda kashewa? Me zan yi da kafiri banda kashewa? Musamman ma murtaddai. Sai kashewa. A cikin su akwai wanda ba sa yin abu. Amma da sun yarda da abin, ar-rida bil kufri, yarda da kafirci menene? Kafirci ne. Saboda haka da su da waɗanda suke masoyansu da mutane duk jinin su ya halatta. Sai wayannan su tashi su kakkashe mutane, ba kuɗi suke nema ba, ba mulki suke nema ba, kashewa ne kawai, wai jihadi. Saboda haka ne muka samu kanmu a cikin wannan bala'i na fushin Allah. Allah ya turo mana waɗansu daga cikin halittarsa, suna buga mana bom bom, suna buga mana bindigogi, suna kama mutane mu suna sayarwa. Bayan duka bala'o'i Al-muhaddasuna. Annabi ya ce mutan da akwai wanda Allah ke magana da su, amma su ba annabawa ba ne. Idan akwai su a cikin mutane na al'umma ta, to Umaru nan yana daga cikin su. To Umaru akwai muwafaqat Umar da yawa. Magana ta zo daga Allah ba ta kare ba, ana rubuta ba ta kare sai Umar ya faɗi magana. Ya nisa ya faɗi magana, sai annabi ta rubuta. Ya Rasulullah, Umaru ne ya faɗa fa. Da maganar ka muke rubuta muka ce Allah ne ya faɗa, yanzu kuma gashi Umar ya faɗa ka ce a rubuta, ce ba ni da magana, Umaru ba da magana, wannan maganar Allah ne. Wani lokacin da ake rubuta wani karkarar insana min sulalatin min tin kuma ja'alna nutfatan fi qararin makin kuma khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna alaqatan mudghatan fa khalaqna mudghatan izaman fa khalaqna izama lahman thumma ansha'na khalqan akhar tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Ƙara lafiya.
Da aka zo nan khalqan akhar, sai na Umar ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, daga murya. Da ya gama rubutawa, mai rubutu zai rubuta wannan fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, sai ya Rasulullah, na ai maganar Umaru ne. Yace Umaru bai da magana, ni ma ba ni da magana, maganan Allah ne. Domin shi Umaru, tun da annabi ya ce alhaqu ma Umar, wato in wahayi zai zo, ya zo zuciyar manzon Allah, zuciyar manzon Allah kuma tana tare da wasu zuciyoyi daga cikin bayin Allah. Kamun annabi ya furta maganar, maganar ta shiga zuciyarsu sun magana. Maganar wane ne? Wahayi ne. Akwai irinsu da yawa, kuma har yanzu a cikin al'umma muna da su, kuma ba su da izinin magana waɗansu daga cikinsu, waɗansu kuma Allah ya kan mana lullufi, kamar yadda Shehu Ibrahim ne yake magana wani lokaci, akan Allah ya mana lullufi, sukan yi magana saboda a samu a tsamar da waɗansu mutane, ko da yake zai zama dalilin halakan waɗansu. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye wani ƙasar mu. Shi shekarar ta huɗu ne ko ta huɗu?
Ta fita, sabuwar shekara.
Ana cikin sabuwa. Jama'a, wannan sabuwar shekara Allah ta zama wani shekarar alheri. Allah ta zama shekarar zaman lafiya, shekarar kwanciyar hankali, shekarar yayewan bala'i. Mu da cikin shekarar ta wuce mun sha wahala. Babban wahalar mu, ‘ya'yan Shehu guda huɗu suka rasu a cikin shekara, biyu maza, biyu mata. Shehu Tijjani, khalifan Shehu na wannan lokaci, ya rasu a cikin wannan shekara. Sannan ƙaninsa Muktar ya rasu a cikin wannan lokaci, cikin wannan shekara. Sannan sai da Fatimatu Zahra ta rasu, mahaifiyar Hassan. Sannan ƙanwarta sai da Maryam ta rasu. Allah ji gansu, Allah sada su da babansu, Allah sada su da Shehu Tijjani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah samu kyakkyawan cikawa, ya samu kyakkyawan mutuwa, albarka. Wanda wannan kuma a cikin abin da ya faru a shekarar da har yanzu akwai wargaza masarautar Kano da tuba sarkin Kano, duk ya faru mana cikin wannan shekarar da wuce. Kada Allah ya maimaita. Allah kiyaye mu bala'o'i kowane iri. An wargaza masarautar Kano, an wargaza har an tuba sarkin Kano na wannan lokaci. Alhali tun da Shehu ya ce Kano asima ce ta faidarsa, kuma a hannunsu muka ga Shehu gidan fadan ɗin, muna ganin muna mutunta su, muna girmama su, abin da ta shafe su duka ya shafe mu. Alhamdulillah, Allah kiyaye. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bakinmu da suka zo, sannun ku da zuwa. Allah muku albarka. Allah biya muku buƙata. Allah ya karfafe ku. Allah ya taimake ku. Allah ya kiyaye ku. Allah ya kiyaye jama'an mu. Allah ya kiyaye muku dabbobin ku. Komai naku Allah ya sa masa albarka. Yau ya riga ya addu'a, baraka rabbul arshi bi kulli ma lana min auladi wa kulli ladhi. Allah, Shehu ya ce, Allah muna roƙonka, ya kai ya Allah, ya Ubangiji al'arshi, ka sa albarka cikin kowane abu namu, min ahalin ko iyalai, wa auladin ko yaya, kulli ladhi wasal, da duk mai saduwa da mu, Allah ka sa wa albarkarsa, ka sa masa albarka, ka sa wa kayansa albarka, ka saka da alheri. Yarda da waliyai shi ma wani yanki ne da na walittaka wanda Allah ke fara ba da mutum. Mutum ba da wannan naman yardan a jikinsa ba zai yarda ba.
In Allah ya zaɓi bawansa ya ba shi walittaka, to sai ya kira Jibrilu: "Jibrilu, na so bawa na wane, kai ma ka so shi, kuma ka yi shela ka ce mala'iku su so shi." Sai Jibrilu ya ce yana son sa, kuma ya yi shela cikin mala'iku: "Ubangijinmu ya ce wani bawansa yana son sa." Ya ce ni ma in so shi. Ya ce kuma ku so shi. To ni ma na so shi, kuma ku so shi. In an yi wannan mai magana ne, haƙuri mana. Don an yi wannan magana, to kowace zuciya a ƙasa mai network mai kyau sai ta ji abin da ya faru fadan Allah kawai. Kai ba sai ka ji kana son sa kamar yadda mala'iku suka ce suna son sa. Yanzu mu mun san Imam Malik? Mun taɓa ganin sa? Mun taɓa yin karatu wajen sa? Amma yanzu muna son sa, mun ɗauke shugaban ma mazhabar da muke yi. Haka Imam Shafi'i, haka Imam Ahmad, haka Imam Abu Hanifa, haka waliyai su Sidi Abdulkadir, su Shehu Tijjani, su Imam Shazali, dukan wani bawan Allah haka aka musu shelan nan. Mu muka ji muna ƙasa, muka ji wannan shela a fadan Allah, sai muka Allah ya sa muka yadda da ikonsa. To duk wanda Allah bai sa zai yadda ba, ba zai yadda ba. Saboda haka mu gode wa Allah mu da Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu son sa da imani da shi, ya ba mu son kowane nasa sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu son kowane irin abu nasa. Maganarsa ta fi maganar kowa a wurinmu, aikinsa ya fi aikin kowa a wurinmu, halinsa ya fi halin kowa a wurinmu, komai nasa ya fi na kowa a wurinmu sallallahu alaihi wasallam. Sannan waɗannan waliyai da muke bin su, su ma haka daga annabi sai su, sai sahabbai sai su. Alhamdulillah, gode wa Allah da ya ba mu wannan alherai, ba mu soyayya Shehu Tijjani da dariƙarsa, ya ba mu soyayya khalifarsa Shehu Ibrahim da faidarsa. Gode wa Allah da ya ba mu wannan alherai wanda ba mun cancance su ba ne, farlan Allah ce kawai ta ba mu waɗannan abubuwa da son annabi da son Shehu Tijjani da son Shehu Ibrahim. Ina yin magana a wani lokaci, irin waɗancan mutane sun ji mun ce Allah, mun ce annabi, mun ce Shehu Tijjani, mun ce Shehu Ibrahim, sai ta mamaki. Ga Allah, ina ruwanka da kama waɗansu mutane sun riga sun mutu, mai amfani da mai za su yi maka? Ka ce masu yi haka ne, ai ko suna da rai ba za su yi amfani ba, sai Allah da ya naɗa su shine mai amfani. Sai na kan ce yanzu idan mai kuɗi ya ga barayi sun zo gidansa ta hanyar lantarki, sun kama masu gadi sun ɗaure, suna so za su fasa gida su shiga, sai ya ɗauki telefon ɗinsa ya kira caji ofis: "Maza maza DPO, gidana layi kaza, lamba kaza, ga ɓarayi sun za su ɓalle gidana, a taimake ni, a taimake ni." DPO ya ji wannan kira, maza maza sai ya tura 'yan sanda cikin wata bakar mota da bindigogi. Sai suka zo daga nesa, sai suka hango barayi suna ƙoƙarin ɓalle gida. Daga yaso wasu kusa da barayi sai suka harba bindigogi pap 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 pap, sai barayin nan suka gudu. A aƙidar mu ta musulmi, waye kori barayi? Bindigogi ne suka kora ko Allah?
Allah ne.
To Allah an kira?
A.
DPO aka kira, DPO kuma kira su 'yan sanda. To ai Allah shi ya naɗa DPO wannan matsayi, ya naɗa 'yan sanda wannan matsayi. An riga liman, an ambaci liman ne? An ambaci sarki? An ambaci minista? A ba a yi su don haka ba, don irin wannan rigimar 'yan sanda Allah ya ɗorawa. Saboda haka aka kira 'yan sanda, kuma Allah ne ya naɗa su, sai ya zo ya yi aikinsu, ya hutar da su, ya nuna ba su da iko, sai shi ne mai iko, sai ya yi aikinsa. Haka kenan. Kuma irin wannan har yanzu in ka fita ƙasar waje, wani ya gan kamar daga ina, ka ce daga Najeriya, wani state daga Najeriya, wani local government daga Najeriya, wani gari daga Najeriya. Abin da kawai gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Magana mai hankali ne kuwa?
A.
Najeriya kawai ba state, ba local government, ba gari, ba anguwa, ba gida. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce duk mai neman Allah ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabin da yake can wajen Allah wuri mai nisa ba matakala za ka same shi.
Wai Allah da annabi da yake can wajen Allah wuri mai nisa ba matakala za ka same shi? Ai ba zai yi wa. Yadda Allah ke ce ya yi wani wattaqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ku ji tsoron Allah, ku nemi matakala zuwa ga Allah. Matakala irin na takawa ne za mu nema? Ai malamai za mu nema su koya mana alwala, su koya mana wankan jaraba, su koya mana yadda ake sallah, su koya mana komai. Daga baya mu nemi malamai su koya mana wurin da za mu bauta wa Allah da shi. Daga baya mu nemi malamai da za su ba mu abin da zai raba mu da komai ya haɗa mu da Allah, shi ne tarbiyya da usuli. Shi ne annabi na kusa da Allah. Yau za ka same daga kai da kamar ka ɗagawa ka yi wajen annabi? A dole sai Allah ya kawo maka Shehu Ibrahim kusa da kai, ya kawo maka Shehu Tijjani gaban Shehu Ibrahim, ya kawo maka annabi gaban Shehu Tijjani. Shi kenan da ka je wajen annabi ka je fadan Allah. Alhamdulillah, mu mun san abin da muke yi, mun san abin da muke ciki, su ne ba san abin da muke ciki ba. Allah ne ya sani mu ba mushrikai ba ne. Ko da wani ya ce mu mushrikai ne, shi Allah da ake kadaitawa ya san ba mu da wani Allah sai shi. Ba wani wanda muka dogara da shi a matsayin Allah Ubangiji mu sai Allah shi kadai, mai sama, mai ƙasa, mai komai, mai kowa. Shi Allah ya san haka. Annabi kuma Allah ya ce duk mai neman Allah ya nemi annabi, mai yudi rasul baka dara Allah. Ya za muke neman sa saboda mu samu Allah. Annabi kenan. Duk abin da yake na wajen Allah ka samu annabi, ka samu annabi za ka samu abin. In baka nemi annabi ba, ka nemi abin da kanka ba za ka samu ba, in baka hada da annabi ba. Shi ko annabi yana da nisa, ya je wajen Allah can, dole sai ka samu matakala, sai ka samu Shehu Tijjani, ka samu ƙasa kuma na kusa da kai Shehu Ibrahim, sai ka samu matakala. In abu yana son ko kan gidan sama ne hawa ɗaya ko hawa biyu, ba matakala za ka samu? Ba za ka samu ba. To in ka samu matakalan ka hau, in ba za matakala ba, ya za ka sauka? Ba ya ka ba kai ba kuma ne balle za ka yi ka sauka. Sai ka samu abin takawa ka sauka lafiya. Saboda haka muke da Shehu Ibrahim kusa da mu, shi kuma na kusa da Shehu Tijjani, Shehu Tijjani kuma na kusa da annabi, annabi na wurin Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Allah muku albarka. Allah biya muku buƙata. Allah kiyaye ku. Allah kiyaye muku iyalanku. Allah kiyaye muku dukiyoyinku.